Insha Allahu za mu dogara ne a cikin wannan darasi da littafi wanda Ayatullahi Uzma Nasir Makarim Shirazi ya rubuta. Wannan littafi ba wani littafi ne mai girman gaske can ba, littafi ne muhtasari, amma ya tattarar da dukkan aƙidun Shi'a. Sunan ma littafin Aƙidatuna, wato aƙidarmu. Shi yasa muka ce aƙidarmu daga bakinmu, domin wannan babban malami ne Ayatullahi Uzma, wanda yake marja'i ne na taklid a cikin maraji'an Shi'a. Saboda haka abun duk da ya faɗa aƙidoji ne na 'yan Shi'a, musamman Shi'a Ithna Ashar, wanda suka yi imani da imamai 12. Wannan duk abin da ke ciki kuma su ne suke duk Shi'an duniya yau, su ne Ithna Ashar, su ne Shi'an duniya yau. Saboda haka ba za mu iya cewa kurin abin da gaji wannan fikira ce ko kuma aƙida ce ta Shi'a baki ɗayanta. Saboda haka mai mana adalci ya bibi wannan darasi. In ka bibi wannan darasi ka saurara, ba mu ce ka zama Shi'a ba, ba mu ce ka bi aƙidar mu ba, amma dai kai mana adalci ta yadda an ka ji to ga fa aƙidar mu, ga inda muke. Amma in maƙiyan mu suka faɗi abu saɓanin wannan, to ya kamata ka ce a'a, kai kaji daga bakin 'yan Shi'a ga abin da suke cewa akan aƙidarsu. Saboda haka baka yarda da wannan ƙaryar da za a yi musu ba, ko kuma wannan ƙirƙire da za a yi musu na abin da ba haka ba. Wannan kai haka ka yi adalci.